Tatsuniyar 'yar tsintuwa, gatanan gatanan ku ta zo mu ji ta daga ni Aminu namu. A yau ma gashi ɗauke nake da tatsuniyar 'yar tsintuwa. A wani gari akwai wata yarinya wacce ta kasance babu uwa babu uba. Iyayenta sun wullar da ita a gefen wata bishiya. Yayin da suka ajiye ta suka yi tafiyarsu, ba su damu da rayuwar da za ta faɗa ba, kuma ba su ji tausayin tana ƙarama suka je suka yarda ita ba. Haka suka ajiye ta suka yi tafiyarsu. Yayin da yarinya ta yi ta tsala ihu, babu wanda ya saurare ta. Hanyar ba kowa ne yake bin wato wannan hanya ba, domin hatsarin da hanyar take tattare da shi. Mutane sukan wuce ɗaiɗaiku, amma hanyar sai a daɗe wani bai gifta ba. Haka yayin da wata tsohuwa mai abin al'ajabi ta zo wucewa ta wannan hanya, yayin da tana tafiya kai tsaye a wannan hanya, sai ta ji alamun kukan yarinya yana tashi. Har ta wuce, wannan dattijuwa sai ta dawo daga baya. Tana dubawa ta ji inda sautin kukan wannan yarinya yake tashi a cikin wannan daji. Ta san cewar daji ne wanda ba mutane ne suke a zaune ba, to amma abin mamakin ya aka yi ta ji sautin kukan yarinya a cikin dajin. Haka ta dinga binkitawa, ta dinga dubawa, katsam sai ta ganta a gindin wata bishiya kusa da wannan yarinya tana ta faman tsala ihu, tana ta kuka. Ta juya baya, ta waiga gabas, kudu, arewa, ta ga ba ta ga kowa ba, sai wannan yarinya a dindiriyar ƙasa tare da nannaɗe ta da wato bargon da aka rufe ta da shi. Haka ta sa hannu ta ɗauki wannan yarinya. Inda za ta je ba ta ma je ba, haka ta fasa zuwa wannan unguwa da za ta je domin wannan yarinya da ta tsinta a kan hanya. Ta koma wato izuwa gida, ta je ta yi wa yarinyar wanka, ta dinga kula da ita. Dukkanin wata abu na wannan yarinya, wannan dattijuwa ita ce wacce take kula da ita. Ta ba ta dukkanin wata kulawa da kuma jin daɗin rayuwa. Haka wannan yarinya ta taso cikin kulawa da aminci. Tana samun dukkanin abin da take so sanadiyar kulawar wannan dattijuwa wacce ta ba ta gata. Haka bayan wani lokaci, shekaru sun ɗan shuɗe, yarinya haka ta tashi tana ta girma, tana ta girma, har izuwa ta kai munzalin budurwa a cikin wannan gari. Haka yarinyar ta taso cikin kulawa da aminci. To masu kallo da saurare, ina ƙara tuna muku da cewar ku ci gaba da ƙara danna mun subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin samun tatsuniyoyi na daban-daban da zarar na ɗora a daidai kowane lokaci. Yarinyar haka ta tashi tana kula da mutanen cikin wannan ƙauye. Dukkanin abin da mutanen ƙauyen suke buƙata, wannan yarinya ita ce tsayin gaba wajen ganin an taimakawa dukkanin mutum mai buƙatar taimako. Haka ta tashi cikin kulawa da girmamawa. Kowa da kowa na cikin wannan ƙauye yana matuƙar son wannan yarinya da kuma kyautatawar da take wa al'umma daban-daban. Haka ta samu arziki sosai, ta tara dukiya mai ɗimbin yawa tare da tallafawar wannan mahaifiya tata, wato tsohuwar da ta rene ta. Haka ta samu arziki mai tarin yawa. Arzikinta ba ta da wani buri illa arzikinta ta tallafa wa dukkanin wanda yake neman taimako a lokacin da yake neman a taimaka masa. Haka take bi gida-gida, dukkanin wanda yake neman taimako to lallai za ta taimaka mishi, banda waɗanda suke zuwa Kowane lokaci gida neman taimako wajenta. Haka ta yi alkawarin cewa dukiyarta idan har za ta ƙare wajen taimakawa al'umma, ba za ta gaza ba, haka za ta ci gaba da taimakawa al'umma. Tsohuwar da ta tsince ta tana jin daɗin abin da wannan yarinya take yi, domin ita ma mace ce mai tarin dukiya da kuɗi da kuma tarin wato kadarori. Haka ta mallaka wa wannan yarinya da ta tsinta dukiya mai yawa. Haka wannan yarinya ta tashi cikin alfarma da gata da kuma dukiya face-face, ta yi abin da take so. Yarinyar da yake ita ma mutum ce mai abin al'ajabi da kuma ban mamaki a tattare da ita. Dukkanin abin da ta taɓa, wannan abu sai ya yi albarka sosai. Haka mutane suka dinga mamakin dukkanin abin da wannan yarinya ta dosa. Haka sai ya dawo ya zama abu mai mahimmanci mai amfani har izuwa girmanta da kuma wato tsufanta. Ba ta daina wannan aikin alkhairi da kakarta tsohuwa ta tsince ta ta koya mata ba. Dukkanin inda za ta je, tattare da buhun kuɗi a riƙe ana binta da shi, domin duk inda ta dosa sai ta yi alkhairi da kuɗinta, sai ta taimakawa mai buƙatar taimako, har wanda baya son taimakon ma ita burinsa ta taimaka masa. Haka kowane lokaci tana tafiya ana binta da buhun kuɗi a bayanta. Haka ta tashi ta wadata dukkanin al'ummar wannan gari da wadatar zuci. Haka su ma al'ummar cikin wannan gari kullum burinsu su ma Allah ya ba su, yawaita musu arzikinsu, su ma su dinga yin irin abin da wannan mata take yi na kyautatawa da taimako. Haka ta mamaye kowa na dukkanin wannan gari. Mutane da yawa suna bala'in son su yi mu'amala da ita, domin sun san cewar har idan suka yi mu'amala da ita, to lallai za su samu tagomashin alkhairi a tattare da ita. To kaga kenan kyautatawa da alkhairi yana da daɗi. Ka taimakawa dukkanin wanda yake son taimakawa, domin haka rayuwa take kasancewa. Ita dai kaga 'yar tsintuwa ce, amma kuma ta kasance mace mai baiwa mai tarin arziki. Haka iyayenta sun kasance sun yi ladamar abin da suka aikata mata, domin su kansu ba ta ƙyale ba, ta yi musu tagomashin alkhairi da kuma girmamawa da yabawa a matsayinta na iyayenta. Haka kunya ta kama iyayenta, suka dinga jin kunyar haɗa ido da ita domin rashin adalcin da suka aikata mata. To masu kallo da saurare na, kuna jin dai yanda wannan tatsuniya ta kasance. Ku ci gaba da kyautata alkhairi da alkhairi, wanda yi maka wato rashin alkhairin ma, to idan da hali shi ma ka kyautata masa, kai masa alkhairin da bai taɓa tunani ba. Kada dai ku manta, ku ci gaba da ƙara bibiyar mu da kuma ƙara danna mana subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin samun tatsuniyoyi na daban-daban da zarar na ɗora a daidai kowane lokaci. Kana ko kuma ku biyo mu ta comment section domin jin ra'ayoyinku masu kallo. Kuna tare da ni Aminu Namu. Na gode.